Mutuwa ma wa'azi ne, amma shi wa'azi ne na shiru. Ya sulu bila kaffin wa yas'a bila rijli. In dai zo, ba za ka ji takunsa ba. In zai ɗauka, ba hannu zai miƙa ya ɗauka ba. Kana zaune ne kawai za ka ji ana ce maka: "Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghita'aka wa basaruka al-yawma hadid." Ba kana cikin rafkanuwa ba? To mun buɗe murfin da ya rufe idanka. A lokacin da za a buɗe maka wannan idan naka, a buɗe hujuban da aka saka a idanka, lokacin za ka gani, ainihin gani. Za ka ga mala'iku suna sakkowa. Duk wanda suke gefenka, ba za ka kalli kowa ba, ba za ka gane wane da wane da wane da wane ba, sabida an ɗauke ka daga wannan duniyan, ana wani duniya ne. Fakashafna anka ghita'aka wa basaruka al-yawma hadid. Idanka yana da kaifin gani a lokacin. Kuma a wannan lokacin duk abubuwan da kai, in shekara 100 kai, sai an yi maka rewinding ɗinsa a wannan sakan ɗin da zaka mutu. Wallahi sai ka gani na yi kaza. Ai akwai waɗanda da dama irin waɗannan abubuwan ya faru da su, sun zo sun ga mutuwa, sun yi mu'ayana da mutuwa, kuma Allah ya bar su don su zama aya. Wasu ma kafirai ne, suka ce wallahi duk abin da muka yi a baya sai da muka tuna a ɗan wannan sakan su. Amma sai dai mutuwa shi ba musiba ba.